Amincin Allah da rahamarsa su tabbata ga ma'abota kallon tashar Zafafa Biyar TV. Asma'u yar mama sunana, ɗauke da wannan shiri na. Har yau dai muna nan ne a cikin littafin nan mai suna Ruhi Ɗaya na Hafsat Rano. Kada mai sauraro ya manta da danna subscribe, kana ya danna ƙararrawar sanarwa don sanar da shi da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Ruhi Ɗaya kashi na 5. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ruhi Ɗaya kashi na 4 mun tsaya ne a inda Ahmad har ya fara zuwa taɗi gurin 'yar sadiyayyen shi, Kasima kuma tana waje, ba mu san wani hali take ciki ba. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Tsalle ta yi ta dire akan gado, duk suka zuba mata idanu. Rumaisa ce ta matso kusa da ita tana kallon fuskar ta ce, "What is the good news, sis?" Rufe fuskar ta yi da bedsheet ɗin da ke kan gadon ta kudindine, tana jin wani irin yanayi a tattare da ita. Labarin yadda suka yi da shi ta ba su, dariyar da tsokanar ta suka dinga yi suna shewa. Waƙar Shape of You suka kunna suka shiga bi suna takawa. Sai da mama ta leko ta tsawatar musu jin yadda suke ɗaga muryoyinsu, sannan suka rage hayaniyar. Wajajen 12 kowacensu ta kudindine tana waya da habibinta. Tagumi Sadiya ta rafka tana jin dama ta karɓi nambarsa, ita ma da sai ta ari wayar idan sun gama ta kira shi. A raina na ce sannu uwar zumuɗi. Da wannan tunanin ta yi barci cike da mafarkin dakta. Sanye da farar riga da baƙin wando, kunnensa makale da waya, ya fito harabar gidan inda Prof ke zaune riƙe da jaridar Daily Trust da lemun exotic a gefe. "No, I'm hoping to come back next week. I'm back on my feet. Thank you, Dr. Bishola. See you, Doctor. Regards to family." Katsa kiran yayi daidai lokacin da ya karasa wajen Prof. "Baba, barka da hutawa," ya ce yana ɗan risinawa. Kansa ya ɗago daga kan jaridar ya maida shi wajen Ahmad ɗin ya ce, "Barka dai son, ya jikin naka? Hope akwai improvement." "Sosai gaskiya. I'm even thinking of resuming to work next week." "That's good idea, Mr. Man. Allah ba da sa'a." "Amin." Shiru ne ya biyo baya. Ya ci gaba da karanta jaridarsa, shi kuma Ahmad yana ɗan danna wayarsa. Ba zato ya ji ya ce, "Ya jikin matarka? Hope dai ka kira ka ji yadda suke ko?" "Eh, na kira mominta mun yi magana, ta ce min sun koma Egypt. Amma shi dad ɗin yana Nigeria." "Na san wannan. Mun yi magana da shi ya sanar da ni. Na sanar da shi kai ma kana nan zuwa, saboda haka make sure kana komawa can Lagos ɗin ka je ka duba ta." "Insha Allah zan je. Allah ya bata lafiya. Amin." Kamar ya ce zai yi aure sai ya kasa, ya rinka tattaro maganar da zai tana warwarewa. Duk yadda ya shiryo sai ta subuce masa, yana tsoron abin da zai je ya zo. Yana nan zaune yana karanta wasiƙar jaki sai ji yayi Prof yana mishi sallama, ya shige ciki ya bar shi da cizon yatsa. Haka ya ja kafafuwansa ya yi ciki jin har an fara kiraye-kirayen sallar magriba a masallatai mabambanta. Biki ya kankama duk da babu wani shiri a ɓangaren ango illa shirin zuwa ɗaurin aure kawai. Bangaren su Sadiya kuwa biki suke sosai tunda su komai normal. Dr. Ibrahim ne ya kawo mata duk abubuwan da za ta buƙata. Ranar Alhamis aka yi kamu, Juma'a aka ɗaura aure a Takai. Ango na zaune a mota yana karɓar gaisuwa a wajen wanda suka samu halarta na daga dangin amarya, makusantan Ammi, sai 'yan tsiraran abokansu da suke harka. Su ma Dr. Ibrahim ne ya sanar musu, aka haɗu aka rufa wa juna asiri. Kasancewar ƙaramin gari ne, sai da aka yi ta ƙananun maganganu akan rashin dangin ango da yawa. Haka aka ɗaura aure aka watse tunda dai an cika sharuɗan da musulunci ya shar'anta. Ba su suka baro garin ba sai bayan la'asar liƙis. A gajiye ya shigo ya cillar da babbar rigar jikinsa ya baje a kan gado, yana jin hayaniyar a cikin gida alamun akwai mutane. Gyara kwanciyarsa ya yi yana rufe idanunsa, abubuwa da yawa suka shiga yi masa yawo a kai. Tunda bikin nan ya karato yakan shiga ruɗani sosai, sau da dama yakan ji kamar ya fasa, sai dai ya ɗau alwashin ko me zai faru sai dai ya faru. Rintsa idonsa ya yi sosai yana son kawar da abin da yake ji a ransa, sai da ya huta sosai lokacin har an idar da sallah a masallacin ya miƙe da ƙyar bayan ya kori shedan ya ɗaura alwala ya tada sallah a cikin ɗakin. Ya idar yana kan abin sallar, yaya Fatima ta shigo ɗauke da yarinyar ta Fadwa. Kallon ta yi fuska a sake ya miƙa hannu ya karɓi Fadwa. "Ye ye, ashe ku ne a gidan nake ta jiyo hayaniya?" "Mu ne wallahi, muna ta zuba ido muga ta ina angon zai bullo, ashe kai kana ciki a rufe kamar kai ne amaryar." Dariya yayi yana jin kumatan Fadwa ganin yadda take bangala dariya ya ce, "Ina ciki wallahi, na gaji ne sosai, kin ga sallah ma a ɗaki na yi." "Lallai sannu, ina wuni?" Ya gaida ta yana miƙewa riƙe da Fadwa. Miƙewa ta yi tana masa sallama, suka fito zuwa falon suna ɗan taɓa hira. Su Hajjamuna ne da ƴan uwan Ammi mata sai su Aisha a falo. Kasancewar Prof baya gari, yana Abuja ya je wani conference, shi yasa suka sake ba tare da wata fargaba ba. Tunda suka fito Aisha ke kallon sa ƙasa ƙasa, sarai ya ganta amma sai ya basar suka ci gaba da gaisawa da kowa. Kiran Dr. Ibrahim ne ya sa shi ya tashi don ya ce masa gashi a waje. Ficewa ya still ɗauke da Faɗuwa. A cikin mota ya tarar da shi tare da matarsa Husna. "Ashe kai da madan ne? Barka da dare, ranki ya daɗe. Ku shigo ciki mana, ya za ku zauna a mota?" Buɗe motar ta yi ta fito.
Sai ya miƙa mata Faduwa ta shiga gidan. A ranta tana rai rashin adalci irin na maza. Gaba ɗaya haushinsu take ji tunda ta san bakin su ɗaya. Tana shigan Ahmad ya zagaya ɗayan ɓangaren ya zauna. Ya za a yi ne da ɗauko amarya? Ɗazu sam na manta mu yi maganar don mun gaji. Dr. Ibrahim ya tambaya yana kallon sa. Ya ka tsara? Ka san kai ne mai wuƙa da nama a wannan auren kai da Ammi. Shi yasa nake tsoron haɗuwarka da Gimbiya Sima wallahi. Kwashewa yi da dariya har da buga stiyari ya ce, kai ne matsoraci malam, ai ni na ci dubu sai ceto na ga alama, ya faɗa yana hararsa. Ina ganin me zai hana a ɗauko ta anjima sai a kai ta gidanka, tunda dama sun riga sun yi jere a part ɗinka ko? In ya so Sunday ɗin kawai sai mu wuce Lagos ɗin, ko ya kace? Hakan ma is good idea, amma gaskiya bana son wannan ciko motar a kai amarya. Me zai hana ka ɗauko min ita kawai kai da Husna, ba sai an yi wannan cikowar ba. Kwantar da hankalinka, mun riga mun yi magana da alhajin nasu, na ce kai kawai zaka je ka ɗauko matarka ku wuce. Masha Allahu, abu ya zo da sauƙi kenan. Kaga bari na shiga na shirya sai kawai mu jira a yi isha sai mu je, ya faɗa muryarsa a ƙasa yana jin wani irin yanayi da ba zai ce gashi ba. To uban yan zumuɗi, ka jira ranar haɗuwa da Big Madam za ka yi bayani. Tafawa suka yi, ya fito ya shiga gidan don shiryawa. Sai da ya fara sanarwa da yayya Fatima yadda aka tsara, ita kuma ta sanar da sauran. Cikin da kakkiyar shadda kofi ya shirya, turarurruka masu masifar ƙanshi ya fesa. Sandar da yake dogarawa ya riko ya isa kusa da ɗakin Ammi. Ita da Hajjamuna ya tarar da ke shirin tafiya gida ganin dare ya fara yi. Zama yi a ƙasa suka shiga yi masa nasiha mai ratsa zuciya. Ba wannan ne karo na farko da ya yi aure ba, amma sai ji kamar wannan ne na farko. Kansa a ƙasa ya kasa amsa har suka gama. Godiya ya fito inda ya tarar da Husna da Aisha zaune, sai yayya Fatima da ke cirewa Faduwa pampas. Ango ango, ta faɗa tana yar dariya tsokana. Hannu ya sa akan bakinsa alamun ta yi shiru, yana nuna mata ƙofar ɗakin Ammi. Ah, wai kunya kake ji kar su Ammi su ji kenan? Eh mana, ni duk kunya ta kama ni ma. Kin gabar na tafi inda na fi wayo, kar wankin hula ya kai ni dare. Dariya suka sa gaba ɗaya ta ji gaba da tsokanar shi. Ganin za ta ɓata mishi lokaci ya yi wa Husna magana ta taso daga can za su wuce. Miƙewa ya ta yi ta musu sallama suka rako su har waje. Yana ƙoƙarin shiga motar ya ji an ɗan taɓa hannunsa. Aisha ce tsaye bayansa, fuskar sa ya tamke sosai yana mata kallon lafiya. Basarwa ta yi kamar bata gani ba, ta kauda kanta gefe. Kwaɓayi a ransa yana jin haushin rawar kanta, ya rasa dalilin da ya hana ta aure har yanzu. Kuma Hajjamuna na zuba mata ido tana kallonta. Tunda suka ɗau hanya Husna bata ce ƙala ba, ta gefen ido Dr. Ibrahim ke satar kallonta, ganin yadda ta yi kicin kicin da fuska. Shi dariya ma ta so bashi, ganin tana neman ɗora a kanta abin da ba shi kenan ba. Allah Allah yake su isa gidan, Ahmad ya fita ya ji meye matsalar ta. Hira suke jefi jefi da Ahmad ɗin da ke zaune gidan baya yana ɗan danna wayarsa, zuciyarsa cike da zulumi da bai san na menene ba. Suna isa Lawan na waje ya yi masa iso har falon yayi Tukur. Kansa a ƙasa ya samu gefe ya zauna yana jiran shigowarsu. Ahmad na fita Dr. Ibrahim ya jawo Husna kusa da shi ya ce, lafiya madam, menene matsalar ki? Bata fuska ta yi ta ki kallonsa saboda a zahirin gaskiya rashin adalcinsu take gani sosai, duk da ba wani sabawa ta yi da Sima ba. Amma maganar gaskiya ba a kyauta mata ba ko kusa. Yanzu dai don Allah abin da kuka yi kun kyauta kenan? Da muka yi me fa? Ya tambaya yana sake fuskantar ta, duk kuwa da ya riga ya san me za ta ce. Maganar auren nan mana. San ba a yi wa Sima adalci ba, tana can tana fama da kanta, ku kuna yi murnar biki? Dama haka halin maza yake aka ce. Ta ƙarashe muryarta kamar za ta yi kuka. Come on dear, ki gane fa shi aure ƙaddara ce, hakan Allah ya tsara, babu yadda muka iya. Kuma Ahmad ba shi da laifi, ba zai taɓa iya gujewa auren nan ba. Dama na san ai haka zaka ce. Ta janye jikinta gefe tana kallon window. Sake matsowa yana kallon yadda take fidda numfashi mai cike da kishi. Turƙa shi. Wato akwai aiki a gabansa yanda ya hango yanayin kishin Husna. Ni dai gaskiya tunda ba ni na yi auren nan ba ya kamata a sassauta min. Fushin na meye ne fi sabilillahi? Yar Husne ta abokin barawo an ce ai shi ma barawo ne. Ta faɗa a daƙile ba tare da ka ko kalle shi ba. Shikenan tunda haka kika ce. Fita yi daga motar ya jingina a jiki yana dariya ƙasa-ƙasa. Hakan ba ƙaramin sake kular da ita yayi ba. Kwantar da kujerar ta ɗanye ta lumshe idanunta, a haka barci yayi gaba da ita. Yana ganin ta yi barci ya koma cikin motar ya sake gyara mata kwanciyar, yana duba agogo ganin shiru Ahmad bai fito ba. Lokacin da Ahmad ya shiga gidan, lokacin Inna da Malam sun sa Sadiya a gaba da ke ta kuka riƙe da kanta da take jin yana neman rabewa biyu. Tun bayan da aka ɗaura auren sai kuma ta birkice gaba ɗaya aka kasa gane kanta. Ita a karan kanta ta rasa dalilin da yasa take jin haka. Dalilin hakan ne yasa suka ɗau lokaci sosai Malam yana yi musu nasiha mai latsa zuciya. Duk abubuwan da take yi sai da Inna ta sanarwa Malam saboda ya shaida wa Ahmad ɗin kar abin ya tashi, duk da yanzu ba laifi ta samu lafiya. Miƙewa yayi bayan yayi godiya sosai da karamcin da suka yi masa na bashi auren yarsu. Sadiya ta ci kuka ta ƙoshi ta miƙe ko ganin hanya ba ta yi ta bi bayansa.
Inna tana ta sa mata albarka. Duk dauriya irin ta Inna, ranar sai ta zabtar da hawaye. Rumaisa ma kuka take sosai, suka rako ta har zuwa bakin ƙofar fita. Ja ta yi ta tsaya tana ci gaba da kukan da take. Ganin haka yasa Ahmad dawowa baya a hankali, ta ji an kamo hannunta da ke cikin mayafi. Babu musu ta shiga binsa kamar raƙumi da akala, har suka dangana da wajen motar. Sai da ya fara buɗe mata ta shiga, sannan shi ma ya shiga ta ɓangaren da ta shiga. Ɗagowa ta yi jin ya zauna sosai kusa da ita, tunda ita a tunaninta ta ɗayan ɓangaren zai shigo. Sai kuma ta ji saɓanin haka. Jan jikinta ta yi tana ƙoƙarin matsawa, ya riƙo gefen jikinta. Ɗagowa ta yi ta cikin mayafin ɗan kalle shi. Biris ya yi kamar bai ma san me take nufi ba. Ya shiga hira da Dr. Ibrahim. Sai da suka biya ta cikin Republic suka yi siyayya, sannan suka wuce gida. Suna isa Dr. Ibrahim ya kalle shi ya ce, "Ina ganin ba sai mun shigo ba, Dakta. Ka gama ma ta yi barci, mu kwana lafiya." "Kai haba dai, to shikenan, godiya nake, sai mun yi magana." Ido ɗaya Dr. Ibrahim ya kanne yana kallon shi alamun tsokana kafin ya ja motar yana ɗaga masa hannu. Makulli ya ciro daga ajiyun shi ya buɗe gidan bayan ya sauke ledojin hannunsa a ƙasa saboda ba zai iya haɗa su duka ba. Hannunsa cikin nata suka shiga gidan, wanda zuciyarta kamar za ta faɗo saboda tsabar firgici da zulumi. Tana ji suka isa cikin falon, ya wuce da ita har bedroom, sannan ya saki hannunta ya janye mata mayafin da ya rufe mata fuska. Kallon ta yayi ganin yadda idanunta suka yi ja, abin sai da ya firgita shi. Sai ya tuno Sima lokacin da aka kawo ta, ita ma ta sha kuka kamar ranta zai fita. Mata kenan, abin kuka baya ba su wahala, ya raya a ransa. Fita ya shigo da ledojin ya zube su a gefen gadon kafin ya hau gadon ya riko ta. Ganin sai sauke ajiyar zuciya take, ta ƙi yarda su haɗa ido. Ƙoƙarin sa idanunsa yake cikin nata, amma sai ta ƙi yarda. "Rawar fuska ake min ne, Baby Lima?" Banza ta yi masa, ta ƙi kuma ɗagowa. Dariya yayi ya ɗan shafi gefen fuskar ya ce, "Ki kwanta ki huta, ga abinci nan na kawo miki." Nan ma shiru ta yi, bata amsa ba kamar mai ciwon baki. "Shikenan, tun da rowar magana ake min, bar na koma gidan Ammi, sai ke ki kwana a nan ke kadai," ya faɗa yana yin hanyar waje. Ai da sauri ta duro daga kan gadon tun kafin ya kai ƙofar har ta isa. Kallonsa ta yi ta marere ta fuska. "Ya aka yi? Akwai wani abin da ke buƙata ne kafin na tafi?" Ya faɗa yana kunshe dariyar da ta zo masa. Ni kaɗai zan kwana a nan?" "Eh mana, akwai matsala ne?" Ya bata amsa kai tsaye. "Allah ya ji ya gani, ko za a kashe ni ba zan kwana ni kaɗai ba wallahi." Sai ta sa kuka ta riƙe hannunsa. Hannunta ya kalla da ke riƙe da nasa ya sha lalle mai kyau. A hankali ya zara hannunsa daga natan ya maida ita cikin ɗakin. Nasa ta ai ba a buƙata ta ne a nan, shi yasa zan tafi ai. Kin ki kula ni fa tun ɗazu. Idan kina so na zauna to sai kin saki jikinki. Yadda ya yi maganar a shagwabe ya sa ta kallonsa. Katoto da shi yana wani marerece murya. "Ni ba inna ce ta ce kan na dinga zagewa ina rawar kai wai ba a wa miji haka?" Dariya sosai ta bashi sai da yi mai isarsa tana kallonsa kafin ya ce, "Ni ai abokinki ne dama tun asali, kin manta da kina asibiti? Ita inna ai ba ni take nufi ba, wasu mazan na can daban take nufi ko?" To kawai ta ce ta sake zama sosai kusa da shi. "Bari na watsa ruwa sai na zo mu ci abinci ko baby?" Daga kanta ta yi bata ce komai ba, ta sauko daga kan gadon ta biyo shi ganin ya buɗe ƙofa ya fito. "Ke ma wankan zaki yi?" Ya tambaya lokacin da suka shiga ɗakin Sima, ganin yadda take bin sa kamar jela. "A'a dai, jiranka nake, can ɗin tsoro nake ji." "To zauna a nan," ya nuna mata kan ƙaramar kujera one seater da ke ajiye a gefe. Zama ta yi tana jiransa har ya gama ya shirya duk a cikin toilet ɗin, sannan ya fito suka koma can ɗakin nasa wanda ya zama nata a yanzu. Abubuwan da suka siyo ya ɗan ci kaɗan, ita ko Sadiya sosai ta ci, ta sha fresh laban, ta yi hamdala tana jin ta damdam. Kallon ta yake tun bayan ya cire hannunsa, ko kaɗan babu wata damuwa a tattare da yarinyar. Ƙuruciya ce falkanta, babu wani abu. Ya rasa dalilin da yasa yake jin ta sosai a cikin ransa da duk ilahirin jikinsa. Sai da ta gama ya yi murmushi yana kallon yadda take yatsa na fuska, alamun cikinta ya cika. "Kina so ki zama yar lukuta ko baby?" "Sosai ma, ai ko inna ta ce in ci abinci in yi kiba, maza ba sa son mace yar siririya, suna kiwo ana ganin kamar ba sa yi." Zaro ido yayi yana kallon ta, bai samu damar cewa komai ba har ta shige toilet ta rufo ƙofa. Can ta dan buɗo ƙofar kaɗan ta zuro kanta. "Dan miƙo min hijab ɗina a cikin akwatin can," Tom ya ce yana miƙewa. Komawa ta yi ciki, rufo ƙofar ta ci gaba da wankanta. Sosai ruwan ya yi mata yadda take so. Tana sa wa fuskar ta sabulu kenan ta ji kamar an buɗo ƙofar. "Kar fa ka shigo," ta faɗa da ƙarfi a ɗan razani jin kamar takun tafiya. Wani irin shock ya ji tun daga kansa har tafin ƙafafunsa. Bai yi tunanin wanka take ba, shi yasa ya buɗe. Ganin yadda ta rikice ta shiga laliban bucket ɗin za ta wanke fuskar ta ya sa shi ƙarasa da sauri ya janye bucket ɗin yana ci gaba da kallonta. Hankali a tashe tana neman faɗuwa, da sauri ya tare ta ta faɗo jikinsa. Ihu ta saka ta shiga kare jikinta tana ƙoƙarin ture shi. "Don Allah ka fita, ni ka fita, wayyo Allah na." "Zan fita, amma ki natsu kar ki faɗi."
Kin ji? Ya ƙarashe in a low voice kaman ba shi ba. Ka kalle ni? Ta tambaya har yanzu idanunta a rantse. Ta sa hannayenta ta kare jikinta wanda ke rawa alamar tsananin tsoro. No, ban kalle ki ba. Tunda na shigo ma idanuna a rufe suke, ki nutsu ki ƙarasa wankan. To ka rantse baka ganna ba. Ta sake maimaitawa har yanzu bata yadda ba. Oh baby, kina da rigima. Kalle ki ba. Rantsuwa a toilet ba kyau, ko magana da muke yi ba kyau. Kin ga ki ƙarasa wankan ki, bari na fita. Ruwan ya matso mata da shi a wajen kafar ta, ya juya ya fice bayan ya jawo mata ƙofar. A tsakiyar gadon ya kwanta, fuskarsa fal murmushi, murginawa ya ɗayan ɓangaren yana jin sa so happy. He just loved everything about her, her cute innocent face and her childishness. Komai ta yi must fit her. Ya Allah, I'm grateful for such a gift, ya furta a hankali yana shafar sumar kansa. Jin motsin buɗe ƙofa ne ya sa shi saurin mai da idanunsa ya rufe kamar mai bacci. Da sanda ta fito tana kallon inda yake har ta ƙarasa gaban miro ta ɗau abin da za ta ɗauka, ta ɗau wata rigar baccinta tun ta gida a cikin kayanta ta koma toilet. A shirye ta fito, idanunta sun ɗan yi ja alamun kuka. Ɗan kwalin kayanta ta shimfiɗa, yana kallon ta ta da sallah. Raka'a biyu ta yi, ta ɗaga hannu sama ta shiga addu'a. Ya Allah ka yafe min, wallahi shine ya shigo ba tare da na sani ba. Ya Allah ka yafe min, ba na son na haihu. Inna ta ce in dai na yi wasa da wani zan yi ciki na haihu na mutu. Ya Allah na tuba, ba zan sake ba. Mamaki ne ya kama shi jin abin da take cewa. Har ga Allah bai san yarintarta ta kai haka ba sai yau kuma yanzu. A tunaninsa a wannan zamanin babu abin da yara ba su sani ba. Idanunsa a buɗe suke, ko babbar mace albarka. Sai gashi yau ya ga abin da ya bashi mamaki, ko da yake ba abin mamaki ba ne in ya duba yanayin rayuwar tata. Babu wasu ƙawaye da ta shaƙu da su balle ta san wani abu, babu waya, babu damar social media. Daga inna sai malam su kaɗai ta sani, sai kuma Rumaisa da yanzu suke tare. Miƙewa ya isa gabanta ya zauna dirshan yana kallon fuskarta. Ƙasa ta yi da kanta da sauri ta shiga wasa da hannunta. Hannun ya kamo ya saka cikin nasa ya miƙar da ita tsaye. Gefen gadon ya maida ta ya nuna mata filo. Kwanciya ta yi ba musu, ta rufe idanunta. Kashe wutar ɗakin yayi ya zo ya zauna gefenta. Halima, ya kira sunanta daidai sai kunnenta. Mm, ta amsa tana rintsa idanunta jin yadda maganar ta yi mata. Kin san me ake nufi da miji da mata kuwa? Shiru tai bata ce komai ba. Ni mijinki ne Halima. Ba laifi ba ne dan na shigo toilet kina wanka. Wanda ba muharramin ki ba ne bai kamata ya ga wata sura a jikinki ba. Amma ni muharramin ki ne, abokin wasan ki ne, yayanki ne. Allah ba zai kama ki da laifi ba, kin ji? In juwa ta tambaya tana tumburo baki. Allah ne ya bani wannan matsayin. Tom, ta amsa kawai ta sake gyara kwanciyarta. Wai shi in tambaye ki mana, ajin ki nawa a Islamiyya? Hmm? Aji na biyu na daina zuwa. Zaro ido yana kallon ta. Me yasa kika daina zuwa? To ba 'yan makarantar ba ne suke tsokana ta? Wai aljanu ne da ni? Shine ranar fasa wasu adakai da dutse, shine malamin ya ce na daina zuwa. Kuma ai na ga malam yana koya min karatu a gida shi da inna. Kash. Ashe trouble maker na auro. Faɗa Halima har da fasa kai. No, ba kyau, karki sake, kin ji? Tom, yawwa good girl, buɗe tafin hannayenki mu yi addu'a. Ba musu ta buɗe. Ayatul Kursi, Falaki da Nasu, sai addu'ar kwanciyar bacci suka yi. Ya sa ta ta tattofa ta shafa ko ina a jikinta, sannan ya ja mata bargo. A gefen kumatunta ya bata peck, sannan ya haura ɗayan side ɗin ya kwanta yana tunanin rigima irin ta Sadiya. Tsoronsa ɗaya ranar da za su gamu da Sima. Da haka bacci ya ɗauke shi. Da safe suka tashi da ƙarfin su, musamman Dr. Ahmad da ya daɗe rabon da ya yi bacci irin na yau. 9:30 Ammi ta aiko aka kawo musu breakfast. Lokacin Sadiya na wanka, sai Ahmad ɗin ne ya fita ya karɓo. Bubbuɗewa matsin yayi ya ga farfesun kayan ciki, sai kosai da soyayyar doya, sai kuma kunun tsamiya a cikin tea flask. Plates ya ɗauko a kicin ya ɗibi daidai cikinsa ya koma tsakiyar falon ya fara ci yana danna wayarsa. Lokacin da ta fito daga wanka ta ga baya ɗakin, a tsanake ta shirya tana yar waƙa a hankali ta farin ciki. A falon ta tarar da shi ya gama cin abinci ya ɗan gida a saman kujera. Har gaban kujerar ta isa ta tsugunna har ƙasa. Ina kwana? Sai a sannan ya san da zuwanta. Murmushi ya yi cikin jin daɗi ya amsa, sannan ya nuna mata wamatsin da Ammi ta aiko musu. Godiya ta yi ta miƙe don dama wata uwar yunwa take ji tun safe. Ba wani ɓata lokaci ta ɗibi son ranta ta koma ɗaki ta ci ta yi nak ta suɗa kwano. Farfesun ya sha kayan ƙanshi ya mata daɗi sosai don ma tana ɗan jin nauyinsa da zuwa za ta yi ta ƙaru. Fita ta yi da kwanon yana kallon ta ta gefen ido yadda take kallon saitin wamatsin. Amarya banda fulako fa, in za ki ƙara ki zo ki ƙara, Tom, ya faɗa yana ƙunshe dariyarsa. Kicin kicin ta yi da fuska ta ce ta ƙoshi. Miƙewa yana amsa waya ya fice waje da sauri. Ganin haka ya sa ta yin sauri sauri ta ƙarasa wajen wamatsin ta buɗe. Ta ɗebo kenan sai gashi ya shigo cikin tsananin jin kunya ta dira spoon ɗin a ciki ta miƙe sosai ta bashi dariya. Aiko ya shiga yi babu tsayawa, ba ƙaramin kulewa ta yi ba sai hawaye. Kuka ta saka da gaske dan ba ƙaramin kunya ta ji ba. Gashi yana mata dariya mai cin rai. Danna dariyar yayi ya matso ya riko ta yana kama kunnensa. I'm sorry, ba zan sake ba. Shiru ta yi tana sake turo bakin ji, ya faɗa a raunani. Kin kulasa ta yi ta ci gaba da Bakinta. Kallon bakin yayi, ɗan yi murmushi kaɗan, ba dan ba dan ba, sai dai yanzu kana taɓa ta sai ta yi maka wata fassara. Rarrashin ta ya ci gaba da yi har ta haƙura. Da la'asar suka shirya, ya kira musu Ofe, suka nufi gidan Ammi. Murna sosai ta yi ta shiga nan nan da Sadiya. Sai bayan magriba sannan suka yi mata sallama suka nufi gidan Yaya Tukur. Farin cikinta ya kasa ɓoyuwa, sai da ta kalle shi haƙoranta a waje. Ba su daɗe sosai ba suka tafi, duk da ba haka ta so ba, sai dai babu yadda ta iya. Gidan Hajjamuna suka je, daga nan suka biya ta gidan Dr. Ibrahim. A nan suka shantake har wajen ƙarfe 10 na dare, sannan suka maida su gida shi da Hajiya Husna. Har lokacin Ahmad bai fara driving ba, kuma ma dai motarsa dama ba za ta sake moruwa ba. A gajiye suka shigo gidan, sauya kayansu kawai suka yi, kowa ya baje sai barci. Washe gari suka tashi da shirin tafiya Lagos. Wajajen ƙarfe 12:30 jirgin su zai tashi. Komai da za su buƙata sun shirya shi tsaf a waje ɗaya. 11 daidai Dr. Ibrahim ya zo ya ɗauke su suka tafi airport. Jikin Sadiya ya yi sanyi sosai, musamman da ta fuskanci nisa fa za ta yi wa gida tare da mutumin da bata san komai tattare da shi ba. Shikenan ita kuma tata ta ƙare, wa ya sani ma ko daga can za ta mutu. Tunda ta ji jiya Mamar Rumaisa na cewa Lagos ce ƙarshen Najeriya, abin da ya ƙara firgita ta kenan. Ta shiga tashin hankali, kuka ta shiga rerawa a hankali. Ahmad na jinta sosai, kukan nata yake taɓa shi, sai dai bai hana ta ba, ya san dole ta yi kewar gida. A airport ɗin ma haka ta rinka bin shi sukuku duk inda ya shiga. Lokacin da za su shiga jirgi sai da jikinta ya soma rawa na rashin sabo. Gefensa ya jawo ta ya haɗa ta da jikinsa suka shiga taka matattakalan. Haka ya rage mata yanayin da take ciki har suka dangana da wajen zaman su, bai sake ta ba. Tafiyar mintuna da wasu daƙiƙu suka kai su babban birnin jihar Lagos. Da suka zo fitowa sai ta ji tsoron da take ji ya ragu sosai. Hannunta ya kama suka nufi inda cabs ke jere suna jiran passengers. Shata suka ɗauka har gida, ita dai sai kalle-kalle kawai take har suka isa. Babban anguwa ce mara hayaniya. Kana kallon tsarin wajen zaka tabbatar da yanayin masu rayuwa a wajen. Keys ɗin gidan ya ciro daga jakarsa yana ƙoƙarin sakawa. Wayarsa da ya cire ta fara neman agaji a karo na biyar. Dakatawa da buɗe ƙofar yayi ya zaro ta yana kallon screen ɗin, lokacin har kiran ya katse. "Baba," ya furta da ɗan ƙarfi ganin five miss call, ya bi kiran da sauri. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu don jin me yasa baba yake neman Dr. Ahmad. Amincin Allah da rahamarsa su tabbata ga ma'abota kallon tashar Zafafa Biyar TV. Asma'u yar mama sunana, ɗauke da wannan shiri na har yau dai muna nan ne a cikin littafin nan mai suna Ruhi Ɗaya na Hafsat Rano. Kada mai sauraro ya manta da danna subscribe, kana ya danna ƙararrawar sanarwa don sanar da shi da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Ruhi Ɗaya kashi na biyar. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ruhi Ɗaya kashi na huɗu mun tsaya ne a inda Ahmad har ya fara zuwa taɗi gurin 'yar sadiyayyen shi, Kasima kuma tana waje, ba mu san wani hali take ciki ba. Ku biyo mu don jin ya ta kaya. Tsalle ta yi ta dire akan gado, duk suka zuba mata idanu. Rumaisa ce ta matso kusa da ita tana kallon fuskar ta ce, "What is the good news, sis?" Rufe fuskar ta yi da bedsheet ɗin da ke kan gadon ta kudindine tana jin wani irin yanayi a tattare da ita. Labarin yadda suka yi da shi ta ba su, dariyar da tsokanar ta suka dinga yi suna shewa. Waƙar Shape of You suka kunna suka shiga bi suna takawa. Sai da mama ta leko ta tsawatar musu jin yadda suke ɗaga muryoyinsu, sannan suka rage hayaniyar. Wajajen 12 kowacensu ta kudindine tana waya da habibinta. Tagumi Sadiya ta rafka tana jin dama ta karɓi nambarsa, ita ma da sai ta ari wayar idan sun gama ta kira shi. A raina na ce sannu uwar zumuɗi. Da wannan tunanin ta yi barci cike da mafarkin dakta. Sanye da farar riga da baƙin wando, kunnensa makale da waya, ya fito harabar gidan inda Prof ke zaune riƙe da jaridar Daily Trust da lemun exotic a gefe. "No, I'm hoping to come back next week. I'm back on my feet. Thank you, Dr. Bishola. See you, Doctor. Regards to family." Katse kiran yayi daidai lokacin da ya karasa wajen Prof. "Baba, barka da hutawa," ya ce yana ɗan risinawa. Kansa ya ɗago daga kan jaridar ya maida shi wajen Ahmad ɗin ya ce, "Barka dai son, ya jikin naka? Hope akwai improvement." "Sosai gaskiya. I'm even thinking of resuming to work next week." "That's good idea, Mr. Man. Allah ba da sa'a." "Amin." Shiru ne ya biyo baya. Ya ci gaba da karanta jaridarsa, shi kuma Ahmad yana ɗan danna wayarsa. Ba zato ya ji ya ce, "Ya jikin matarka? Hope dai ka kira ka ji yadda suke ko?" "Eh, na kira mominta mun yi magana, ta ce min sun koma Egypt. Amma shi dad ɗin yana Nigeria." "Na san wannan. Mun yi magana da shi ya sanar da ni. Na sanar da shi kai ma kana nan zuwa, saboda haka make sure kana komawa can Lagos ɗin ka je ka duba ta." "Insha Allah zan je. Allah ya bata lafiya.
Amin. Kamar ya ce zai yi aure sai ya kasa, ya rinka tattaro maganar da zai tana warwarewa. Duk yadda ya shiryo sai ta subuce masa, yana tsoron abin da zai je ya zo. Yana nan zaune yana karanta wasiƙar jaki sai ji yayi prof yana mishi sallama, ya shige ciki ya bar shi da cizon yatsa. Haka ya ja kafafuwansa yayi ciki jin har an fara kiraye-kirayen sallar magriba a masallatai mabambanta. Biki ya kankama duk da babu wani shiri a ɓangaren ango illa shirin zuwa ɗaurin aure kawai. Bangaren su Sadiya kuwa biki suke sosai tunda su komai normal. Dr. Ibrahim ne ya kawo mata duk abubuwan da za ta buƙata. Ranar Alhamis aka yi kamu, Juma'a aka ɗaura aure a Takai. Ango na zaune a mota yana karɓar gaisuwa a wajen wanda suka samu halarta na daga dangin amarya, makusantan Ammi, sai 'yan tsiraran abokansu da suke harka. Su ma Dr. Ibrahim ne ya sanar musu, aka haɗu aka rufa wa juna asiri. Kasancewar ƙaramin gari ne, sai da aka yi ta ƙananun maganganu akan rashin dangin ango da yawa. Haka aka ɗaura aure aka watse tunda dai an cika sharuɗan da musulunci ya shar'anta. Ba su suka baro garin ba sai bayan la'asar liƙis. A gajiye ya shigo ya cillar da babbar rigar jikinsa ya baje akan gado, yana jin hayaniyar a cikin gida alamun akwai mutane. Gyara kwanciyarsa yayi yana rufe idanunsa, abubuwa da yawa suka shiga yi masa yawo a kai. Tunda bikin nan ya karato yakan shiga ruɗani sosai, sau da dama yakan ji kamar ya fasa, sai dai ya ɗau alwashin ko me zai faru sai dai ya faru. Rintsa idonsa yayi sosai yana son kawar da abin da yake ji a ransa, sai da ya huta sosai lokacin har an idar da sallah a masallacin ya miƙe da ƙyar bayan ya kori shedan ya ɗaura alwala ya tada sallah a cikin ɗakin. Ya idar yana kan abin sallar, yaya Fatima ta shigo ɗauke da yarinyar ta Faɗuwa. Kallon ta yi fuska a sake ya miƙa hannu ya karɓi Faɗuwa. Yeye yeye, ashe ku ne a gidan nake ta jiyo hayaniya? Mu ne wallahi, muna ta zuba ido muga ta ina angon zai ɓullo.